Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mu 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano ba mi da na sani da zaɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba.
A ƙauyuka ma akwai guraren da ba sa samun ruwa. Nan a Gezawa.
A duk abin da kuka ga kuna yi ɗin nan, ba wai ƙyale ku aka yi ba, an yi ku ne saboda mu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da fama da matsin rayuwa, yanzu haka dai Majalisar Dattawan ƙasar nan ta kammala karatu na biyu kan dawo da tsohon taken Najeriya. Wannan ƙudiri dai ya nuna cewa Najeriya za ta dawo da amfani da tsohon taken nata idan har shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya sanya wa wannan doka hannu. Sai dai kuma wasu 'yan Najeriya na cewa a tsawon shekaru 25 da ƙasar nan ta shafe tana tsarin dimokuraɗiyya, akwai wasu abubuwa da ya kamata gwamnatocinsu mayar da hankali a kai. A don haka a yanzu babu abin da 'yan ƙasar ke nema illa dai ci gaban a zo a gani a fannonin ilimi, lafiya, tsaro, noma da kiwo tare da haɓakar tattalin arziki. A wannan Laraba ne dai shugaban ƙasa da wasu gwamnonin ƙasar nan ke cika shekara guda kan mulki, wanda a tsawon wannan lokaci wasu na cewa babu maganar ƙirgari ba illa dai batun mi'a koma baya, musamman kan batun tattalin arziki. A shekara guda da ta gabata dai, idan za a tuna, hatta kayayyakin masarufi za a iya cewa akwai ɗan dama-dama idan aka kwatanta da halin da 'yan Najeriya ke ciki a yanzu. Wakilan al'umma dai har kullum na daga cikin waɗanda aka fi zuba musu idanu domin ganin sun kawo sauyin ci gaba ga al'ummarsu. Ko da dai su ma sau tari zargi na giftawa na wajen mayar da hankali kan abubuwan da ba su yi daidai da buƙatar talaka ba. Wala'alla ire-iren waɗannan batutuwa ne ya sanya a gobe Laraba shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu zai gabatar da jawabi na musamman gaban haɗakar majalisar dokoki, wanda ake sa ran shugaban zai yi bayani kan batun ci gaba da gwamnatinsa ta samar a tsawon shekara guda, musamman kuɗaɗen da ta ce ta tara bayan janye tallafin man fetur. Gabanin goben dai tuni majalisar dattawa ta yi kiran ga Sanata Abdul Ningi, wanda ta dakatar a ranar 12 ga watan Maris. Kiran yanda ya biyo bayan wani roƙo da mataimakin shugaban marasa rinjaye Sanata Abba Moro ya gabatar, wanda a ciki ya bayyana nadamar su a madadin Sanata Abdul Ningi, wanda kuma nan take shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ya amince da wannan roƙo tare da jingine waccan dakatarwa. Idan za a tuna dai, Sanata Abdul Ningi ya zargi shugabancin majalisar dattawa ne da yin cushe cikin kasafin kuɗin wannan shekara, wanda kuma bayan kai ruwa rana tsakanin sanatan da majalisa, ƙarshe dai majalisar ta ɗauki matakin dakatar da shi har na tsawon watanni 3. Ko da dai idan muka jingine wannan batu, tuni 'yan jam'iyyar APC irin su Najashi Amsala Karwai da ke zaman guda cikin hadimai ga ƙaramar ministar Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure na cewa har kwanan gobe ba sa da na sanin zaɓin jam'iyyar a matakin ƙasa.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ya zama wajibi dukkanin ɗan ƙasa, musamman ɗan arewa, ya fito i gode wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ba dan komai ba dan tsayawa fitowar a baiwa ƙananan hukumomi haƙƙunansu, kamar yadda gwamnoni a baya suka buɗe babbar rigar su suka jefa ƙananan hukumomi. Wannan abun jajircewa ne, kuma dole mu yaba masa mu kuma gode masa. Mu da mun san mun yi farin jakada, kuma mu 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano ba mu da na sani da zaɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba. Da wannan nake gode wa 'yar gwaggo Ummul Khairi, Minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure, a bisa jajircewa ku inda kuka tsaya kuka riƙe amanar shugaban ƙasa, ake tafiyantar da amanar ƙasa. Mai girma minista, mu ne muke godiya, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma tamu ba irin tasu bace, namu ba irin nasu ba ne. Tallafin da minista take na naira 50,000 50,000, kana kan gadonka zaka ji account ɗinka yayi ƙara. Mata sun ce mu yi miki godiya, kuma musamman wannan kuɗin ya fi karkata a ɓangaren mata. Zaka ji mace biyar an bata, zaka ji namiji ɗaya. Minista, Allah ya saka miki da alkhairi. Mu namu ya fi na 'yan kwando, domin 'yan wannan jam'iyyar ta kayan gwari suna tallafin 50,000, amma sai an tara miki sama da mutum 1000 za a baki 50,000. Kafin ki baro wannan Taron kin dawo gida da 10,000 ko 15,000. Mu namu kana ɗaka zaka ji shi. Mai girma minista, Allah ya saka miki da alkhairi. Dama mun fito mun gaya mutanen Kano, mutanen nan idan an zaɓe su akwai fushi da gilli a zuciyarsu, suka ƙaryata mu suka ce ba haka ba. Yau gashi cikin shekara ɗaya ta Injiniya Abba Kabir Yusuf an rusa daula, an rusa filin Idi. Me za a fito a gaya mutanen Kano? Wai gwamna ya fito ina yawon zagayen aiki. Sai dai kaga aikin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin Ganduje shi ya gyara binni. Ganduje idan yayi alfahari, aka yi alfahari kace Ganduje shine na ɗaya a Najeriya, ina mai tabbatar maka da ƙarya ba. Ka duba gadodin nan mai girma gwamna inda ya aiwatar da su tsohon gwamna. Shugaban jam'iyya, ka je ka ci gaba da godiya ga Allah, ka ci gaba da addu'a, mu ma muna tayawa, domin mun san abin da kai wa Kano har a naɗe ƙasa tarihi ba zai manta da kai ba, domin ka taimaki Kanawa, ka gina ayyukan alkhairi.
To da yake cikin jawaban na Najashi Amsala Karwai ya gangaro da mu jihar Kano, ya sanya za mu ɗauke kalaman Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim da ke yi wa gwamnan Kano san barka dangane da batun kawo ci gaba a tsawon shekara guda.
Muna taya mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Mina Abdulsalamu dan masanin Kwankwasiya da mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da dukkanin daukacin al'ummar jihar Kano murnar cikar shekara guda akan karagar mulki. Bayan haka Kano ma ta cika shekara 57. Wa wannan ƙungiya tamu ma ta Abba Gida Gida saboda organization tana cika shekara 2. Muna gode wa Allah bisa wannan.
Amma a tsawon shekara guda da kuka yi akan mulkin Kano, wani tagomashi za a ce al'ummar Kano?
Alhamdulillah, ai akwai abubuwa da dama da aka samu ci gaba a harkokin zamantakewa al'umma, a harkokin ilimi an samu ci gaba. Bayan haka akwai abubuwa ma da mai girma gwamna a yau yau ɗin nan duka yake zagayen ayyuka aikace aikace da yayi a ƙananan hukumomin birni, municipal, dala da sauran ƙananan hukumomi, sannan kuma da ƙauyuka ma da mai girma gwamna shi dama gwamna ne na birni da ƙauye, duka 44 local government akwai aikace aikace.
Amma wasu na korafin cewa kamar iya wato ƙananan hukumomin cikin birni su kaɗai ake ko suke ganin wannan tagomashi, ƙauyuka kamar ba su san ana yi ba, musamman batun ruwan sha.
Wayannan abubuwa da gwamna yake abubuwa ne na birni da ƙauye. Na sha faɗa yanzu a ƙauyuka abubuwan da gwamnati take kawowa na ci gaba a wannan alhamdulillah a ƙauyuka ma akwai guraren da ba sa samun ruwa. Nan a Gezawa na ga suna ta tsalle tun wajen wata 5 da suka wuce an kawo musu titina, an yi musu kaza, ruwa wayansu gurare ya fara zuwa, guraren da ba su fara zuwa ba ma muna fata ba da jima ba insha Allah komai zai kankama.
Ƙananan hukumomin cikin birnin a baya da sun ce suna samun ruwa, yanzu kuma wasu ba sa samu.
Eh, wayansu guraren ne aka samu tangarɗa, kuma alhamdulillah ana ta ƙoƙarin gyarawa. Shekara 8 ana samun matsaloli, to in aka zo shekara ɗaya ma ba ta cika ba, amma an gyaggyara gurare mafiya yawa, mafiya yawan rinjaye gurare ruwa suna zuwa.
Ba wai ga Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim ba, shi ma dai Rabiu Mai Ruwa Lakwaya cewa yake gwamnan Kano ya yi abin ayaba a tsawon shekara guda, ko da dai ya ce suna da ƙorafi a yankin Kano ta Arewa.
Muna tafe da godiya da fatan alheri ga shugabanninmu na jihar Kano bisa ayyuka na alheri da ake ta dasawa. Wannan jam'iyya tamu mai albarka, haka muke son mu ga 'yan siyasa sun ɗauki saiti irin abubuwa da ake taiwa mutane na alheri. Ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi har 'yan jam'iyya sun fara jin daɗi. To mu dama kiran da muke ta yi kenan.
Kamar me aka yi na jin daɗi?
To na jin daɗi ga abubuwa nan iri-iri. Duk inda ya kamata a gyara ana gyarawa. Za ka ga cewar wani shi ba kowa ba ne da ka Allah ya ɗauke ka ya baka mukami ya ɗora ka akan wasu, kawai sai ka zo ka yi ta abin da ka ga dama. To inda Allah ya sa gwamnan nan namu mai tunani ne, ya baza idanunsa yana kallon kowa, duk abin da kake yi yana kallon ka. Kuma muna kira da kwamishinoni ku lura a duk abin da kuka ga kuna yi ɗin nan, ba wai ƙyale ku aka yi ba, an yi ku ne saboda mu.
Me suke?
Suna yin abubuwa wanda in ka gani akwai gyara a ciki, to amma hankalinsu ya fara karkatowa ga zuwa na ƙasa. Kiran da muke ta yi dama, abin da muke ta so a kalli mutane, a kalli na ƙasa. Yan jam'iyya sun fara godiya da wannan muke muku fatan
Shi dama kwamishina an naɗa shi ne don ya taimaki ɗan jam'iyya?
To ai kwamishina da aka naɗa shi kujerarsa ta kowa da kowa ce, ba an naɗa shi ne don dindindin shi kaɗai ba, domin muna da ƙananan hukumomi guda 44. Wata matsalar sa irin ta nan ce, akwai shawara, akwai abubuwan da ya kamata cewa mu ƙauyen mu muna buƙatar ruwa ko muna buƙatar abu kaza, tunda yawanci in mun yi kiran baji suke ba a zaune, in ba zuwa muka kafafen watsa labarai muka faɗa ba, kiran nan bai cika zuwa gurin.
Yanzu me kuke so su yi muku?
Abin da muke so su yi mana, akwai matsaloli a karkara, dan Allah dan Annabi a waiwayi karkara. Akwai matsaloli na ruwan sha, akwai damadaman mu guda uku a hanyar Gwarzo suna buƙatar yashewa. Mai girma gwamna a waiwaye mu, wannan damadamai ne wanda mu an yi su ne tun kafin a haife mu da ƙuruciyar mu, kuma mun taso mun shigo cikin gwagwarmayar siyasa nan, mun haɗu da 'yan siyasa wanda suka san abin da suke yi, domin duk wata adawa za mu jure kamar yadda kuka jure aka goga har Allah ya kawo mu ga wannan nasarar da ake ciki yanzu.
Kalaman na Rabiu Mai Ruwa Lakwaya na zuwa ne daidai gabar da ahalin jam'iyyar PDP ke cewa wai ina kudan yake ma ballanta na romansa. Domin kuwa baya ga gwamnatin tarayya akwai tarin ƙalubale da SA Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewa sun hango a tsakar gidan gwamnatin Kano.
Yau abubuwan nan da gwamnatocin nan guda biyu suke a faɗin Najeriya da jihar Kano, ina tabbatar maka kare ba zai ci ba. Ɗauki gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Alhaji, da ita muka ƙalubalanci tsohuwar gwamnati ta Lakimoniya bisa san rai da take cutar da al'ummar jihar Kano na hana lokal gamman kuɗaɗensu, amma take ba da umarni kan cewar a dimbiji kuɗin lokal gamman ɗin a biyo ciyamomi domin su yi tarassafi da abin da yake ba bisa ƙa'ida ba. Bi misali, mun yi zargi da su kan cewar ana ba gwamnati na ciyamomi miliyan 50 50 a duk lokal gamman, amma su tafi da 10 su ajiye naira miliyan 40 a nan. Yau abin haushi, abin takaici, yau wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ita ta maimaita kuskure a cikin kuskure. Yau muna zargi intelligence report ne suka ce an ba wa lokal gamman ciyamomi naira miliyan 25 biyar, amma su tafi da naira miliyan 5 su ajiye naira miliyan 20, bayan cewar duk korafe-korafen da muka yi na tsohuwar gwamnati, ita ma yau gashi tana maimaita kuskure a cikin kuskure. Ba ku ba lokal gamman kuɗaɗen su ba, ba ku ba wa ma'aikata haƙƙin su ba, yan fansho duk sun shiga ha'ila ha'ula'i a cikin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Kuma abun haushi, abun takaici, wannan gwamnatin na na za su zagaya ayyukan da suke tsawon shekara ɗaya. Intelligence report na suka yi ƙididdiga a duk gwamnonin Najeriya gaba ɗaya, ba gwamnatin da ta gaza kataɓis bisa ayyuka na alkhairi a jihar ta irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani. In ban da ruguje can, me wannan gwamnatocin guda biyu za su ga al'ummar Najeriya da ma jihar Kano, wadda nake tabbatar muku gaba ɗaya jam'iyyar PDP ita ce maslaha al'ummar jihar Kano da ma ƙasa gaba ɗaya. In ka duba jagoranmu Dakta Malam Ibrahim Shekarau, shine ba kaidi a zuciya, shine ba cutar da wani, shine ba gaba, shine ga yafiya, shine ga afuwa, ga sassauci. Me wa'annan mutanen za su ga al'ummar jihar Kano?
SA Aminu Gurgu mai fulo kenan, jigo a jam'iyyar PDP. Gabanin leƙawa jam'iyyar APC, bari mu ɗauke kalaman Sadiq ɗan Maraya Wudil, wanda ke fayyace nagartar kantomar riƙon ƙaramar hukumar.
Na gode wa mai girma jagora Rabi'u Kwankwaso, muna ƙara jajjada godiyarmu ga Allah. Allah ka ji kan maji daɗin Kano bisa yadda ka jajirce ka tsefe tare da goyon bayan jagororinmu na ƙaramar hukumar Wudil, ka ɗauko mana Hajiya Bilkisu Yakubu Inda ba Wudil a matsayin halaccacciya shugaban riko ta ƙaramar hukumar Wudil. Yau alhamdulillah kwalliya fa ta biya kuɗin sabulu. Dama fa kai mai hangen nesa ne. Yau ba a taɓa yin kantoma wanda ya riƙe ƙaramar hukumar Wudil kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba irin wannan biyar Allah Hajiya Yakubu Inda ba Wudil.
Duk da ƙorafe-ƙorafen da wasu 'yan Wudil ɗin suke cewa kamar abin da suke tsammani ba shi suke gani ba.
Wataƙil ba sa fahimta, in dai mutum yana da ƙwaƙwalwa yana da ilimin Allah ya yadda zai tabbatar da gaskiya an ɗora ƙwarya a gurbinta. Mun gode, mun gode mai girma jagora, ka sa mana ƙwarya a gurbinta, ita ce Hajiya Bilkisu Yakubu Inda ba Wudil. Aikace aikace kaɗan daga ciki. Mun yi scholarship, ta yi mana scholarship mata da maza, degree program da midwifery mutum 230. Ta yi haɗin gwiwa da NGOs matsalar ƙwaƙwalwa, yanzu haka an samu gyara ana ta aikace aikacen. Ta je primary board, ta je science and technical board, ta sai scratch card domin tallafa a ɗalibanmu na Wudil. Ta zo ta yi haɗin gwiwa da wa'annan 'yan railway wanda ake kawo aikace-aikace na Kano Jigawa. Ta ɗebi wa'annan ma'aikata masu civil engineering da direbobi. Ta zo ta yi haɗin gwiwa da Police Academy ta Wudil, ta ɗebi ma'aikata kuma ta samar da admission na Polag wadda ba a taɓa yi ba a Wudil. Ta samar wa matasan mu aikin yi na Karota. Alhamdulillah, ta zo ta tafi primary board, ta yi ƙoƙari ta samo ai koyarwa ta malamin makaranta harkar Besda. Ta zo ta binkito makarantunmu na allo, ta yi iya bakin ƙoƙarinta domin a ɗora ilimi a kan layi. Babu abin da za mu ce wa Hajiya Yakubu Inda Baudul sai addu'a. Kuma ga jagorori suna ta yabanta su domin da da ta zo su gani suke mace mace kamar ya mace kaza kaza, ashe hangen da jagora Kwankwasa i kwalliya yau ta biya kuɗin sabulu a ƙaramar hukumar Wudil. A madadin Hajiya Yakubu Inda Wudil, muna gode wa mai girma gwamna, muna ƙara yi wa mai girma gwamna fatan alkhairi na cikar shekararsa ɗaya a karagar mulki.
Sadiq ɗan Maraya kenan, matashi daga jam'iyyar NNPP.
NNPP da muka jiyo Sila Garba Kwankwaso na miƙa wani saƙon bangajiya ga jagororin jam'iyyar, musamman madugunta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Mika saƙon bangajiya ga uban al'ummar jihar Kano, Madugun ɗari ga Kwankwasiya, Injiniyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a bisa ta'aziyya da ya zo ta Alhaji Abu Ibrahim Kwankwaso wanda aka yi rashin sa. Kuma ina son yi amfani da wannan dama in mika saƙon bangajiya ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a bisa shi ma ta'aziyya da ya zo da shi da dubban mutane, wanda wannan gaskiya ya cika mana kaimi a harkokin siyasa su na ganin yadda muka ɗauke su da muhimmanci. Mu ma alhamdulillah sun ɗauke mu da muhimmanci tunda suna zuwa gidan ta'aziyya da dubiya. Shi yasa muna mika saƙon bangajiya kuma muna godiya a gare su, Allah saka da alkhairi daga da irin wannan abu da suka mai muhimmanci.
Shin ba a ce daman ya kamata su yi haka ba a matsayinsu na jagora? To me na yaba musu?
Haba, 'yan siyasar bogi ai su ba su zami da irin wannan abun ba. Wannan abu ne wanda kai da gani ka san aka ce mai girma gwamna ya zo muku ta'aziyya, madugun ɗari Kwankwasiya ya zo muku ta'aziyya, wannan abu ne wanda abun hakika ya zai ja hankali kuma abun ai godiya ne sosai, duba da irin muhimmancin su da kuma irin gudunmuwar da suke bayarwa al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya.
A ce ba wani aiki da aka kawo a garin naku wanda za ku fito ku yaba?
Eh, hakika ai idan muka ce babu lokacin da zamu zayyano dubban ayyukan da aka yi, tunda ni na san a shekara 30 baya in ka san garin Kwankwaso, in ka kwatanta ta da a yau, Kwankwaso ta zama Abuja kawai, saboda babu lokacin da zan zayyano ma ayyukan da aka yi, kuma wanda ayyuka akwai tillu waɗanda ake akan ana nan ma waɗansu an fara wanda ana ta aiki.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Alhamdulillah, muna yi Allah godiya. Kuma sannan muna kira ga mai girma gwamna akan akwai wata hanya tamu ta daga Kafi zuwa garin Kwankwaso, daga Kwankwaso zuwa Garu, tana nan ita muna kira a gare shi a duba a taimaka mana a gyara ta domin ta lalace, muna buƙatar gyaran ta.
Sile Garba Kwankwaso kenan, ɗan gwagwarmaya daga NNPP ƙaramar hukumar Madobi, wanda yana wannan furuci ne daidai lokacin da Badamasi Ɗorayi ke cewa wakilcin Sanata Barau Jibrin ya zama zakaran gwajin dafi idan aka kwatanta da sauran wakilan al'umma.
Muna gode wa al'ummar jihar Kano, muna gode wa jaruman jihar Kano, musamman magoya baya na mai girma Sanata Barau Jibrin, musamman irin su Uwaisu Ala Kumurya, mutumin kirki mai shiga al'amarin mutane a jihar Kano. Ina tabbatar maka da cewa mu gode wa mai girma Sanata Barau Jibrin, ya zo ya gudanar da tarurrukansa lafiya, ya gama lafiya. Kusan tsawon sati guda mai girma Sanata Barau Jibrin yana jihar Kano, yana ganin 'yan siyasa, yana ganin ba 'yan siyasa ba, yana ganin talakawansa waɗanda suka zaɓe shi da waɗanda ba su zaɓe shi ba. Ina tabbatar maka da cewa mai girma Sanata Barau Jibrin ka fita zakka. Ina tabbatar maka da cewa a jihar Kano ba a taɓa yin sanatan da yake taro al'ummar jihar Kano suna ma fatan alkhairi, shi yana yi wa al'ummarsa fatan alkhairi. To ya ilahil alamina, ba abin da za mu cewa mai girma Sanata Barau Jibrin sai Allah ya rabauta ta da babbar kujera a jihar Kano ko arewacin Najeriya ko a Najeriya. In ji Uwaisu Ala Kumur ya ce mi maka bangajiya da fatan ka koma zaman majalisa lafiya.
Shi Uwaisu Ala Kumuryan fa ana ganin ɗan Kano ta Kudu ne.
To ai shi Uwaisu Ala Kumuriya maganar 44 local government yake akan harkar mai girma Sanata Barau Jibrin ya riƙe Kano ta Kudu. Ina tabbatar maka da cewa ya shigo Kano Central yana fafutukar yanda zai ya riƙe wa mai girma Sanata Barau Jibrin magoya bayansa. Ya tafi Kano ta Arewa, an ci gaba da hidimta wa al'umma a Kano ta Arewa. Uwaisu Ala Kumuriya ba shi da kujerar komai a gidan mai girma Sanata Barau Jibrin, amma duk abin da mai girma Sanata Barau Jibrin yake za ka yi ta ji daga bakin mu. Muna fitowa muna ga al'ummar jihar Kano, duk da al'ummar jihar Kano suna tare da mai girma Sanata Barau, shugabannin ECOWAS nan gaba ɗayan su muna muku fatan alkhairi da fatan kun koma lafiya, in ji Uwaisu Ala Kumuriya. Yace
Wai wancan batu da kake yi, Kano ta Kudu da Kano ta Tsakiya, menene gamin shi Sanata Barau?
To ai magana muke mu, shi Sanata Barau Jibrin ba sanatan Kano ta Arewa ba ne, sanatan Najeriya ne, sanatan Arewacin Najeriya ne, sanatan jihar Kano ne. Shi isa Uwaisu Ala Kumuriya ya ɗauko dukiyarsa ya ce mu ci gaba da fafutukar haska al'ummar jihar Kano. Waye mai girma Sanata Barau Jibrin? Saboda Sanata Barau Jibrin ina tabbatar maka da cewa shine dan siyasar da a jihar Kano ko ina kai san barka ake da fatan alkhairi, kamar yadda Uwaisu Ala Kumuriya ya ce mu ci gaba da jaddada a ci gaba da wa mai girma Sanata Barau Jibrin fatan alkhairi. Da yardar Allah Barau sai ka taka matsayi a jihar Kano nan, muna tabbatar maka da cewa 2027.
Badamasi Ɗorayi kenan da ke yawon shaƙatawa a duniyar siyasar jam'iyyun Kano. A jam'iyyar ta APC da a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, matashi Abdulwahabu Ayuba Oyoyo ne ke yabawa wakilcin yankin a zauren majalisar dokokin Kano.
Yau in Imamu Basiru da shi da Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba ya sauka a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ya tafi hanyar Kwanar Dawaki, ya shiga gidan Mamman Shuwa, ya gano abubuwa na alkhairi. Wannan ɗan majalisar jiha Abba Makama Gano na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, ka duba fa yanda ya ɗebo babura, ya ɗebo keken ɗinki, ya ɗauko kuɗi zunzurutu, aka ba wasu babura, aka ba wasu keken ɗinki, aka ba wasu jari. Allah isaka wa baba da alkhairi. Baba, Allah ya ƙara maka lafiya. Alhaji Rabi'u na Gogo Gano sasarin Kwankwasiya, wanda yake shine jagoran NNPP Dawakin Kudu da Warawa, dole da shi da kwamishinan gona, tsohon akanta janar injiniya, Allah isaka maka da alkhairi, Dr. Danjuma Yanka Tsare. Muna godiya ga shugaban jam'iyya Alhaji Yusuf Dan Bagina. Ina Alhaji Rabi'u Dogo kan toman karamar hukumar Dawakin Kudu, Allah isaka muku da alkhairi yanda kuka reni ɗa na gari Abba Makama Gano. Irin wannan abubuwan da suka faru a jam'iyya ta NNPP mai kayan marmari, ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba ba zan zuba ido ba. Dole ne a jam'iyya ta APC sai na zo na gode wa Abba Makama Gano da 'yan majalisu, ɗaya daga Fage, ɗaya daga Tarauni, ɗaya daga municipal, ɗaya daga cikin ƙaramar hukumar Ungogo, wanda suka rako Abba Makama Gano ƙarƙashin jagorancin injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. Allah isakawa Abba Makama Gano da wayannan 'yan majalisu da alkhairi. Imamu Basiru, ina mai tabbatar maka da cewa jam'iyyar NNPP tana ƙoƙari, kuma muna kira da ɗan majalisar jiha ya je ya nemo ɗan majalisar tarayya ya zo shi ma ya ɗebo wasu mutanen daga cikin jam'iyya ta NNPP ya taimake su, ya yi empowerment, ko da bai kai irin na Abba Makama Gano ba. Ina ɗan majalisar tarayya, ya kamata ka amsa da babban murya. MD ya san ya kamata ka shigo Dawaki ka taimaki al'umma, domin ana cikin buƙatar ka da buƙatar kayan da yake a hannunka.
Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, matashi daga tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda fitarsa ke da wuya sai ga babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, wato Honorable Bashir Sanata, ya shigo da mamakin yadda siyasar jam'iyyar APC ke tafiya a jihar Kano.
Na cika da baƙin ciki gami da takaici yadda na ga 'yan APC a ƙarshen makon nan. Mun gaya muku tuntuni aka daina siyasar jegon jaka a jihar Kano, kuma wannan abin da kuke yi ba daidai ba ne ba. Wannan wani irin abu muke yi, ina za mu je ne? Wanda manzo Allah yana cewa alfitnatu na'imatin la'anallahu man aiqazataha, fitina a kwance take, Ubangiji ya ce ya la'anci mai tayar da ita. Wannan wani irin abu ne? Sannan kuma Allah yana gaya mana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ya kamata a koma makaranta yan APC, wannan ba siyasa kuke ba, gaba ɗaya kun sauɗe daga layin siyasa. Ɗan siyasa saninsa aka yi da kishin al'umma, da taimakon al'umma, da gina al'umma, da ƙarfafar al'umma kan aikin alkhairi. Wannan me kuke so ku mai da siyasa ne? Ya kamata ku sani cewar fa jini baya maganin kishirwa, kuma idan ido ya mutu kwalli baya ta da shi. Yan APC kun riga kun tafi a siyasa, ku zama izina. Kuma wannan abin da kuke shine ake cewa gudun kaddara guzurin da ita. Kullum kuna daɗa faɗawa rami ne, kuna nitsewa a rami irin na siyasa.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin yada labarai. Idan kuwa muka tsallaka jihar Jigawa, Jamilu Dan Uda ba ne ke cewa sun hango nagarta ta mai baiwa gwamnan jihar shawara kan harkokin gidaje, wato Honorable Idris Zangi Muhammad.
Kuma sarkin yaƙin Idris Zangi Muhammad, wato special assistant na musamman akan bawa mai gwamna shawara mai suna Umar Namadi Dan Modi akan harkar gidaje. Ina so in tabbatar da yan Jigawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, Umar Namadi Dan Modi gwamnan Jigawa adali kuma malami waliyin Allah kangaran. Ina so in tabbatar ka ɗauko ƙwarya a burminta. Abin da nake so in yi magana akan injiniya Zangi Muhammad, tunda ake mai ba gwamna shawara akan harkar gidaje a Jigawa ba a taɓa irinsa ba, domin mai arziki ne, mai dukiya ne, mai kare mutuncin gwamna ne. Dan ina so in tabbatar ko gwamna ya tafiya, ko gwamna ya sani ko bai sani ba, ko mataimakinsa ya sani ko bai sani ba, Idris Zangi Muhammad ina ɗaukar nauyin yan jam'iyya, domin na tabbatar da cewa mutanen da yake rage wa nauyi, yake ba wa aikin yi, yake taimaka musu, yake ciyar da gida, aure in za a yi suna, Idris Zangi Muhammad aikinsa kenan. Ina son tabbatar maka, yasa nace dole in fito in gaya wa Umar Namadi Dan Modi, gwamnan Jigawa, ka ƙara dubawa.
Ka buɗa ka tabbatar da cewa Idris Zangi Muhammad an samu gingimai mai kujera an bashi, domin irinsa ake so a Jigawa, sun san me suke yi.
Amma ɗan guda Kabo, al'ummar Jigawa fa suna jinka.
Ka isa ka raba marabar Kano da Jigawa? Duk ɗaya ne, da Kano da Jigawa a haɗe suke. Ni ma kakana wanda ya fi babana a takur aduwa yake garin Dutse. Ina son tabbatar maka dole kuma buto mai magana wannan Idris Zangi Muhammad ɗin nan yayi takara, ya ƙara takara, jama'a san su suke. Gwamna ina kai haƙuri, gwamna wannan ya tauma ce ke kai haƙuri. Wannan kuma muna so mu duba Umar Namadi Dan Modi, dan girman Allah ka duba wannan kujerun da ake samu ko a majalisar tarayyar nan, yadda yanzu an samu ciki gurbi, a buɗa a bashi domin zai iya. Dan na so tabbatar maka da cewa na rantse da Allah dukkanin waɗanda za a lalubo ba a samu mai kamar sa ba, ko ba a samu mai aikin sa ba.
Dama makoma kuke nema masa.
A'a, ni ina gaya ina faɗa abin da yake yi a iya kujerar sama, alhamdulillah. Dan gwamna ya san mai amfani ne ya ɗauko shi, Ibrahim mataimaki na musamman harkar gidaje. Yasa nake kira, ko ni nan zan yi kira ga gwamna ma a taimaka a samu wani fili a nan takur aduwa a bani inda kakana ibari ni man koma zauna, saboda ya tabbatar da Ban gane siyasar Kano ai ta tafi ta Jigawa, ko ina kuma zai arewa kake, siyasar Kano ta tafi ko ina.
Jigawa za ku koma ka bar siyasar.
Shi yasa muke kira da Idris Zangi Muhammad ka ci gaba da haƙuri dan sarkin haƙuri. Gwamna ina sane da izinin Allah Umar Namadi Dan Modi sai ka duba ka ƙara duba ka tabbatar da Idris Zangi Muhammad, injiniya Idris Zangi Muhammad a matsayin ƙato kujera domin ya ɗau nauyin mutane da yawa. Dan wallahi zai rage maka aiki Dan Modi, dan mun tabbatar kai adali ne, waliyin Allah ne, malami ne, ba a taɓa gwamna malami irin ka ba.
Jamilu ɗan ƙuda Kaba kenan, babban hadimi a siyasar gidan Sanata Barau Jibrin. Wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.